Wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nukta biyu nake so yi bayana kansa malam.
Na'am.
Masu fitowa suna neman a ware masu kasansu a Najeriya.
Na'am. Subhanallah.
Su gan haduwan namu na Najeriya ni'ima ce babba. Babban ni'ima ce. Koyaushe kuke yawa ba su zuba Amerika. Inda ci gaba da wayewa Amerika ta fi su. Amma kullum Amerika tana neman yadda jama'a za su karu. Su duba ƙasashen Turai.
Na'am.
A nan an gyarraba rabuwa, an yaki, an zuba da gini. Lokaci Ojukwu da Gowon, abu magana ta kare. Zaman da shugabanci ne, ba kabilan da yake akrab kabila kaɗan kamar Mai Malafa ya zama shugaba.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abu ne, kyautatawa ne da komai. Amma ku kalli Sudan, kuna samanin ko da yaki ko da fitina aka ware mau kasa za ku zama lafiya? Inda mai kuke samani za ku samu kasan ku zama kamar Kuwait, mu a zama nan da fakirai ana kallo kuna morewa, jama'a su ƙyale ku. Ku da yaki kenan layi markimacin kuna da tunani ba yanda za a Najeriya yanda gare yake da yake a zo ku ware, in ba mala'ika za a tura kula da ku ba, wala shan yake ku. Ya zama na kuna da arziki, kuna da komai, kuma sauran duniyan Najeriya suna shan wahala, wala kariya kuke ba zai yi ba. Ku yi hankuri, ku ajiye wannan tunanin matasa, ku zo ku gina kasa. Inda shugabanci kuke so ku kyauta ma mutane, she ku yi.
Gaskiya ne.
Jonathan, abin da Jonathan ya yi, ya bar tarihi. Ya shiga mulki bai cuce kowa ba, bai bambanta kowa ba, bai nuna shi Kirista ne. Jonathan da Gowon daban suke, Kiristoci ne, amma sun shiga sun mai da Najeriya na kowa ne. Duk sharrin da wasu Kirista suke su kai Amerika cewa na kashe su, ana ai Taura da Injila, karatun littattafansu ya hana yi karya, ya hana a hada fitina. Yaushe ake kashe Kirista? Yaushe yan fashin suka kashe Kirista? Ku kwaso fitina Amerika ya zo mana azaba, ya sa mana takunkumi don ku Kirista. Kun sai addinin kuma abin da ba sa son addini ba son karya. Muna gode ma sanatocinmu da wasu Kirista da suka tashi kai masa raji. Amerika kuma su san cewa inda ya ba ku masai ba ci a danne wani ba. Ku bincika, ai kuna da safara nan, safaran ku yana na bincika abin da suke faɗa haka ne. Ku gan anzaban da in waɗannan 'yan titi da Boko Haram suke mana, rabinsa 10,000 mana ma wanda ba musulmi ba. To don mai ba za a bar mu lafiya ba? Kuma Amerika tana da dama da za su taimaki a nan Niger suke su da France. Lokacin Boko Haram suna nan, suna dama su taimake mu, ba su yi ba. A ƙyale mu an zaban da muke ciki. Amma a ce an taba Kirista, inda Kirista addini kuke so su, mu ma muna da addini, ku taimake mu, mun ba ni Adam ne. Me muka yi maku ne? Sanatoci da suka tashi suka kare, Allah ya masa albarka. Kuma da wasu Kirista da suke gan cewa mu duk ɗaya ne, ba su damu da wannan ba. A cikinsu akwai Gawan, akwai Mai Malafa da sauran da ba mu san su ba. Tun da Gawan ya sauka, shi Kirista ne, ka taba ji ya sa baki na zance arewa ya kushe wannan yi kaza? Mai Malafa haka ne. To sauran Kiristoci ku koko da su mana, me na fitina Najeriya? Ana nema abin da za a ci, ana nema, sai ku zo ku ce wai a sa takunkumi. Mu je na.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.